Qalila jiddan, a cikin hadisai an kaɗan. Ba'aduha wafaqa fihi ba'd al-mujtahidina al-mutaqaddimina, ya dace da sashen malamai mujtahidai waɗanda suka gabata, alladhina intaqadu hadhihi al-ahadith, wanda suka yi naqadin waɗannan hadisan. Wa ba'aduha lam yuwaffaq fi naqdiha, sashe kuma shi ma ba a yi masa tawfiqi ba a naqadin da yi, li'annaha min al-ahadith allati talaqqatha al-ummatu bil qabul, domin tana cikin hadisan da al'umma ta karɓe su da me da karɓa. Wa ma'a hada, tare da haka, kaga cewa al'allamatul Albani yayi naqadi ko, to shi an yadda. Na farko kun ga yayi naƙadin wasu hadisan da dama tuntuni ya samu malamai sun yi ne, shi ma ya zo dora akan abin da suka yi. Na biyu, akwai waɗanda shi kuma ba a gabace shi ba, hadisan kuma kafin shi al'umma sun karɓe su, sun yadda cewa tabbatattu ne. To shin shi ma yana iya yin kuskure ko bai iya yi? Yana iya yi. To saboda haka abin da ya ƙoƙarin cewa akwai matsala wanda kafin wanda suka gabace shi ba su ce akwai matsala ba, ba a wafaka ma malam Albani ba akan wannan. Da haka su ahli sunna na halu abna'ud dalil, na dura haisu da inda dalili yake abin mutum. Shi yasa kullum nake cewa mu gode ma Allah, duk wata ƙungiya ta addini ahli sunna ne kaɗai tambayar dalili ke cikin ajandar su. Ka gane in ana karatu yanzu duk wanda bai gane ba sai ya tambaya. In ni ma ban gane ba in ce to ka jira sai na ƙara bincike ko kuwa. Amma idan ba wajen da ake karanta da kaya tambaya, wani zai ce wuta ya ba a mai tambaya. Wani za ka yi tambaya ma sai ya zare ma ido ya ce ka haddace hadisi 1000 tukunna kafin kamar tambaya. Ka gani? To shine yake cewa wa ma adalika lam yuqallil Sheikh Al-Albani, tare da haka Al-Allamat Al-Albani bai kaskanta matsayin wato min sha'anil jami'i sahih ba, sha'anin littafin al-Imam al-Bukhari. Bal qala ba'da hadithihi ar-rawi, ba ya faɗa bayan magana dai akan rawi fi ahad ahadith sai ɗaya daga cikin hadisan Bukhari. Faqat ya ce atla'atul kalama, na yi tsinkaye akan zance ala hadal hadis, akan wannan hadisin, wa rawihi da kuma rawinsa, difa'an an sunna, dan kariya daga sunnar annabi. Walikai la yataqawwala mutaqawwilun, saboda kada mai kirkiran ƙarya da kallafa ma kansa magana yayi, aw ya qulu qa'ilun, ko mai magana ya faɗa, min jahilin aw hasidin aw mubridin, wanda yake jahili ko mai hassada ko mai wata manufa ta rusa addini, ya ce innal Albani, lalle al-allamatul Albani qad ta'ana fi sahih al-Bukhari, yayi suka a hadisan Bukhari, wa da'afa hadisahu, ya da'afa hadisansa. Faqad tabayyana li kulli dhi basiratin annani, ya bayyana ga duk wani mai basira, in ji al-Albani ya ce ni lam ahkum aqali aw ra'ayi, lam uhakkim, ni ban hukuntar da aqali hankalina ba, aw me aw ra'ayi ko ra'ayina, kama ya fa'alu ahlul ahwa'i, kaman yadda 'yan son zuciya suke yi, kadiman wa hadisan. A da da yawa da suka yi ma Bukhari na ƙari, son zuciyarsu da hankalin suka gabatar yasa suka yi ma Bukhari na ƙari. Yace shi a ba wannan hanya ya ba ma. Yace wa inna ma tamassaktu, na yi riko ne bima qalahu ulama fi hadha rawi, ga abin da su malaman suka faɗa akan wannan mai ruwayan, wa ma taktadihi qawaiduhum, da abin da ka'idarsa take hukunta fi hadha ilmi shari, a wannan ilimi mai daraja. Sannan wa mustalahihi, da kuma mustalah nasu, min raddi hadithu da'ifi, na mai da hadisi wanda bai inganta ba, wa bi khassa, musamman ma idan khalafa sika, in ya saba mawa sika. Wallahu a'lam, wa wallahu waliyyu tawfiq, Allah shine wanda yake jibintar mutum wajen samun dace. Wa qala aidan, ya ce as-sahihani kuma asahhul kutubi ba'da kitabillahi. Ka gani, su ne mafi ingancin littafi bayan littafin Allah, bittifaqi ulama'il muslimina min al-muhaddithina wa ghairihim. Faqad imtaza ala ghairihima min kutubi sunnah, sun bambanta akan wasu su daga cikin littattafan sunna, bi tafarrudihima bi jam'i asahil ahadith, saboda sun keɓanta da tara hadisai ingantattu as-sahiha, wa tarhil ahadith ad-da'ifa, da kuma watsi da hadisai da'ifai, wal mutunil munkara, da matanin da yake akwai nakara, ala qawaidan matina, akan ƙa'idoji masu ƙarfi.
Wa shuruɗin daƙiƙa, da sharɗin da yake masu zurfi. Wa qad wuffiqu fi dhalika tawfiqan, an datar da su cikin wannan datarwa baligan wanda yake makura, lam yuwaffaq ilaihi man ba'adan, wanda ba a datar da wanda suka zo bayan su ba, mimman naha nahwahum, wanda suka bi irin hanyar su, fi jam'il sahihi, wajen tara littafin da yake sahihi ne. Kabnu Khuzaima ba yana da sahihi ba? Ai kaga yadda Bukhari da Muslim Allah ya musu muwafaqa, bai samu wannan muwafaqa ba. Wa Ibn Hibban shi ma ba yana da sahihi ba? Wal Hakim, da Hakim, wa ghairihim, da wasansu, hatta sara arfan amma, har sai da ya kasance abu ne sananne ga baki da annal hadisa, lalle hadisi fi tariqi sihhati was annal hadisa idza akhrajahu ash-shaykhani aw ahaduhuma, idan Bukhari da Muslim suka fitar da shi ko ɗaya daga cikin su, faqad jawaza al-qantara, ya riga ya tsallake kowace irin katanga. Wa dakala fi tariqi sihhati was salama, ya shiga cikin hanya na inganci da aminci, wala raiba fi zalika, babu kokonto cikin wannan. Al-Allamatul Albani fa da ya faɗi waccan magana, shi kuma ya faɗi wa shi ya faɗi wannan magana. Ash-shubhatu sadisa, shubha ta shida, anna al-jami' as-sahiha fihi adadun min al-ahadith al-mu'allaqa, cewa a ciki akwai hadisin da yake mu'allaq ne. Wal mu'allaq, suka ce shi kuma hadisi mu'allaq min ism al-ahadith al-marduda, yana cikin ismi na hadisi waɗanda wato raddin sa ake, ba su inganta ba, ba a karɓar su. Malam ya ce wa yumkinu al-jawab an hadha bima yali, zai yi a ba da amsa akan wannan. Awalan, na farko, anna al-ahadith al-mu'allaqa laysat marduda ala al-itlaq, ba kowane hadisi mu'allaq ba ne za a ce mardudi ne. Fa minha al-maqbul, a ciki a hadisi al-mu'allaq akwai wanda ake karɓa, wa minha al-mardud, akwai wanda ba a karɓa. Wal hukmu fi dhalika raji'un ila al-isnadi, hukuncin wannan yana komawa zuwa ga isnadi ne, hal huwa muttasilun am la, ya hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Fa idza kana isnadul hadisi al-mu'allaq muttasilan, idan isnadin hadisi mu'allaq muttasili ne, fa huwa maqbulun sahihun, to hadisi ne maqbuli, ana karɓar sa, ya inganta. Wa in kana munqati'an fa huwa mardudun da'ifun, idan hadisin mu'allaq isnadin sa munqati'i ne, to ba a karɓar sa. Wa sayati tawdihu dhalika wa tafsilu fi, bayani da tawdihi zai zo. ثانيا النبي أن الأحاديث المؤلقة في الجامع الصحيح ليست كلها مرفوعة، سنتي أيبا دكان تمني hukuncin ta kai zuwa ga annabi, ila annabi. Fa hunaka nisba kabira, akwai nisba babba, minha, daga ciki, hiya atharun mawqufa, asarai ne mawqufai, ala sahaba wa tabi'ina, adkhala al Bukhari fil jami fiqhan minhu, ya shigar da ita saboda shi fahimtar da yake da shi, listifadati min aqwalihim, dan a fa'idantu da maganganunsu, wal isti'san, da kuma ɗebe kewa biha da ita. Wa min al ma'luma, abu ne sananne, anna shart al Imam al Bukhari fi jami'ihi yata'allaqu bil ahadith al marfu'a, yana da ta'alluqi ne da hadisai wanda suke marfufai, al musnada la bil athar al mawqufa, wanda sanadin ya zama akwai ittisali, ba a sare bo inda suke mawqufa. Wa yu'ayyidu dhalika ismu kitabihi, abin da zai ƙarfafa wannan ka gane cewa dan kaga hadisi ya saka ciki, to sai ka san sharaɗinsa da ya sa, sannan sai ka kalli hadisin, wannan hadisin ya cika sharaɗin Bukhari ko bai cika ba. Idan bai cika ba, ko ka gani ka je ka ɗauko rikici, to dama bai cikin hadisan Bukhari dan bai cika sharaɗin ba. Sai ya ce abin da zai taimaka maka wannan shine sanin sunan littafin. Kaga aljami'u ko as-sahihu al-musnadu, dama yana maka maganan al-musnadu, abin da ya zamanto dama yana da ittisali, al-muktasaru min umuri rasulillahi wa sunanihi wa ayyamihi. Wa akkada dhalika Ibnu Hajar bi qawlihi, Ibnu Hajar ya ƙarfafa wannan, ya ce al-maqsud min hadha at-tasnif bizzat, abin da ake nufi daga wannan tasnifi ta hanyar zatin sa, huwa al-ahadith as-sahiha al-mustanada, shine al-musnada, hadisai waɗanda suke inganta, wanda suke al-musnada. Wa hiya allati tarjama laha, su ne waɗanda al-Imam al-Bukhari ya musu tarjama. Wal madhkur bil ard wat tatabbu, wanda aka nufi ta hanyar bujuro da su da bibiya. Al athar al mawqufa, asarai waɗanda suke marqufai, su ne ake nufi waɗanda za a bujuro da su sannan ta hanyar kuma mutaba'a.
Wal ahadith al mu'allaqa, su hadisai mu'allaqai, na'am, wal ayatul mukarrama, da ayoyi, fa jami'u zalika mutarjamun bihi, dukkan wannan zaka samu al-Imam al-Bukhari yakan yi tarjama, illa annaha idza tubirat ba'daha ma ba'd, ana lura da sashi tare da sashi. Wa tubirat aidan bin nisbati ila al-hadisi, akan lura da ita dangane zuwa ga hadisi, yakunu ba'daha ma ba'din, sashin yakan kasance tare da sashi, minha mufassirun wa minha mufassar, a ciki akwai mai fassarawa, akwai wanda aka fassara. Fa kaifa yakunu kal murtajim lahu bi itibari, ta yaya zai zamanto abin da ya kawo shi a matsayin ya kawo shi ne dan yi maka tarjaman kaza, sana a ce ana lura da shi a matsayin hadisin Bukhari? Walakin al maqsud bizati huwa al asl, abin da ake lura da shi shine asalin ka'idar da Imam al-Bukhari ya sa, menene ya cika sharadin sa, to yana ciki, abin da bai cika sharadin sa baya ciki. Walau asnada al-Imam al-Bukhari hadhihi al-athar al-mu'allaqa, da ce al-Imam al-Bukhari ya kawo waɗannan abubuwan a na asare wanda suke mu'allaqai fi jami'ihi, la kharaja bidhalika an shartihi, da wannan ya fita daga sharadin sa. ولهذا allaqaha ma kauniha sahiha, sai ya kawo ta mu'allaq tare da ta inganta, amma tunda bai cika sharaɗin Bukhari ba, bai cikin hadisin wa Bukhari, hatta la yakhlu bi shartihi, kada ya wofintar da sharaɗin sa. Salisan, na uku, anna adadan min al ahadith al mu'allaqa fil jami' as sahih ja'at mawsula, adadi da yawa daga cikin hadisan da suka zo mu'allaq a Bukhari sun zo mawsula fil kitabi nafsi, a littafin kansa. Fa min adatil Imam al-Bukhari, daga cikin al'adar Imam al-Bukhari shine annahu yu'alliqu al-hadith fi mawdi'in, yakan kawo hadisi mu'allaq a wani waje, sannan wa yaslihu fi mawdi'in akhar, ya sadar da hadisin a wani waje, talaban liqtisarin, saboda yana neman ya takaita. Kaga sai ka san wannan hadisin da kake gani ya kawo mu'allaq a nan wajen akwai matsala ko, to ya kawo shi mausulan a wani wajen, kaga ba matsala yi. Sannan wa adamu takara, sannan bai san maimaitawa. Wa fi hadha yadhkuru Ibn Hajar, a cikin wannan ne Ibn Hajar yake ambata cewa annahu yuriduhu mu'allaqan, yakan kawo hadisi mu'allaq haisu yadiqu makhraj al-hadis, ta yadda yakan yi ƙunci idan ya ce zai fitar da hadisin a wajen, sai ya kawo shi mu'allaq. Is yayin da min qa'idatihi, daga cikin ƙa'idarsa, annahu la yukarriru illa li fa'idati, ba zai maimaita maka hadisi ba sai idan akwai wa fa'ida. Fa mata daqal makharaju, duk lokacin da yaga wajen yana da kunci, wastashmal al matnu ala al ahkam, sannan matanin ya ƙunshi kunce kunci, fa hataja ila takririhi, sai ya buƙaci zuwa ga maimaita shi, fa innahu yatasarrafu, to yakan juyar da hadisin fil isnadi, zuwa ga wani isnadin, bil iktisari, ta hanyar takaitawa, khashiyat tatwil, saboda jin tsoron kada ya tsawaita. Wa qala aidan wa rubbama daqa alaihi makharaj al hadis, ya faɗa ya ce so da wani lokaci yakan yi kunci daga al-Imam Bukhari fitar da hadisi, haisu la yakunu lahu illa tariqun wahid, hadisi ba shi da wata hanya sai hanya ƙwaya ɗaya. Fa ya tasarrafu hina idin fi, to sai ya tasarrufin wannan hadisin, fa yuriduhu fi mawdi'in mawsulan wa fi mawdi'in mu'allaqan, sai ya kawo shi a wani wajen mawsulan, a wani wajen sai ya kawo shi mai mu'allaq. Rabi annahu anna al-ahadith al-mu'allaqa allati lam tusal dakhil as-sahih ala naw'ain, wacce ba a yi ainihin wato sadar da ita ba, ta kasu gida biyu. Annawul awwal ma awradahu al-Bukhari bi sigatil jazm, akwai abin da Bukhari ya kawo shi da sigal jazm. Wa hadha al-ghalib al-a'am fihi ahadithuhu sahiha. To hatta hadisin da Bukhari ya kawo da siga ta jazm, mafi yawanci hadisai ne da in ka koma wasu guraren sun inganta. Wa sababu ta'liq hadha an-naw, sababin da yasa, wa sababu ta'liq hadha an-naw min al-ahadith, sababin da yasa ya kawo hadisin mu'allaq, yubayyinuhu lana Ibnu Hajar bi qawlihi. Ibnu Hajar zai mana bayani da magana, sai ce as-sababu fi kaunihi, sababin da yasa lam yusil isnadahu, bi sadar da isnadin sa ba, imma li kaunihi akhraja ma yaqumu maqamahu, ko dai saboda ya fitar da hadisin da ya tsaye a matsayin sa, fastagna an iradi hadha al-mustafa siyaq, sai ya wadatu wajen ya kawo abin da zai cika wannan siyaki.
Walam yuhmilhu, bai watsi da shi ba, bal awradahu bi sigati ta'liqi talaban liktisa, sai ya kawo shi da siga ta ta'liqi saboda me? Takaitawa. Wa in ma li kaunihi lam yahsul indahu masmu'an, ko ya zamanto hadisin ya inganta amma sharaɗin da ya sa dole sai abin da ya ji na hadisi, ba abin da wani ya faɗa mai ba. Aw sami'ahu, ko ya ji amma wa shakka fi sama'ihi, yayi mai ko kwanto wajen abin da ya saurara, min shekahi, daga malaminsa. Kaga ko dai abin da ya tabbata a wajensa, bai tabbata a wajensa ba ta hanyar mai, tunda na daga cikin sharaɗin Bukhari da Muslim, shi ya sanya dole sai an samu allika, haɗuwa da wanda zai karɓa a wajen shi, ya ji baki da wa. To wani lokaci idan bai ji daga wajen mutum ba, shi ya ji daga baki da baki, amma ya rawaito shi ta hanyar wanda ya ji shi a wajensa, ko ya ji amma abin da ya ji yanzu yana ɗan mai shakka daga malaminsa. Au sami'ahu min shaykhihi, ko ya ji daga wajen malaminsa muzakara, ta hanyar muzakara. Fama ra'a annahu yasuquhu masaq al-asli, fama ra'a annahu yasuquhu masaq al-asli, wa ghaliba hadha fi ma awradahu an mashayikhi. To duk abin da kaga ya koro shi a matsayin abin da ya koro a matsayin asali, ko mafi yawancin cikin abin da ya kawo shi, to yana kawowa ne daga irin wa'annan malaman. Annau usani, nau'i na biyu, ma auradahu al-Bukhari bi sigati tamrid, akwai abin da ya sawo shi da siga ta me? Ta rashin lafiya. Kuma ko ya san siga ta rashin lafiya, wa hukiya wa ruya, ko siga ce ta matsala ko. Wa fihi sahih, a ciki akwai abin da ya inganta ala sharti ghairihi, amma akan sharadin wani wa, ba akan sharadin sa ba. Wa fihi al-hasan wa fihi ad-da'if, a ciki akwai da aifin da yake al-munjabir, wanda ana iya ɗaura raunin sa ya zama to yayi me? Ya inganta. Wa fihi ad-da'if alladhi la yanjabiru, akwai mai raunin da ba zai ɗauru ba. Wa fihi qalilun jiddan, akwai ɗan kaɗan, bal nadirun. Wa hadha al-akhir yubayyinu da'afahu al-imam al-Bukhari nafsuhu ko nafsuhu. Wannan idan irin wannan matsalar ne, abin da yake bai cika sharaɗin Bukhari ma, da siga ce ta rashin lafiya ya kawo shi, shi da kanshi in ya kawo yana nuna maka alama cewa abin bai tabbata a gurin shi ba, amma ya kawo. Kamisan nabiyar annal mu'allaqat fil jami' sahih al-Bukhari qad wasala al-hafiz Ibn Hajar fi kitabin asmahu. Ibn Hajar ya kawo shi, hadisan da ake gani mu'allaq ne, sai ya rubuta littafi, sai ya sa masa suna Taghliqut Ta'liq. Kun gani, Taghliqu at-Ta'liq. Wa bayyana anna hadhihi al-mu'allaqat mawsula. Da abin da ake gani mu'allaq ne, Ibnu Hajar ya ce a'a, ba mu'allaq ba ne, mawsul ne. Saboda abin da kake gani mu'allaq a nan wajen, to ga inda ya kawo shi mawsulan. Sai yake cewa fi kutubi sunnatul ukhra, a wasu littattafan sunna na daban, siwal jami'i as-sahih, in banda jami'a sai. Kenan abin da kake ganin Bukhari ya kawo mu'allaq a littafin shi, kaman bai cika sharaɗinsa ba, bai inganta ba kenan ko? To in ka bar Bukhari, in ka tafi kenan Tirmizi ko Nisa'i ko Ibnu Majah, sai kaga hadisin ya inganta wa a can wajen. Sabi annaba kai law sallamna jadalan, da za mu miƙa wuya, annal ahadith al mu'allaqa fil jami' sahih, hadisan da suke cikin jami'i sai kulliha, dukkanta, da'ifa, bata inganta ba. Fa inna zalika, wannan, la yamna'u al-wuthuq bil jami' sahih, bai hana amincewa littafin Bukhari, wala yuqallilu min sha'anihi, bai kaskanta darajar al-Imam al-Bukhari da littafin shi. Wa dhalika li umurin minha, saboda al'amura masu zuwa. Awwaluha, na farko, anna aglaba hadhihi al-mu'allaqat fi tarajum al-abwab, mafi yawancin mu'allaqat da Bukhari ya kawo kasu ne a tarajum na babi, la fi asl al-kitabi wa matnihi, ba asalin littafin Bukhari ba da mataninsa. Saniyan, na biyu, anna nisbat al-ahadith al-mu'allaqa, wato dangane da hadisan da suke mu'allaq, ila al-ahadith al-mawsula la takadu tudhkaru, bai ma kamata a ce an ambace ta ba, domin hadisan da aka kawo a mu'allaq a Bukhari zaka iya cewa ba su kai kaso 5 cikin kaso 100 ba, ko ba za su wuce haka ba. Kaga abin da bai wuce 5 cikin 100 ba, ana da 90 da nawa. Ayan mutum ba mugu ba ne, to bai ma kamata ya zama to ya shagaltu da abin ba, ko kuwa? Yau sai dan shi a dama ka san shi ne Sahabin annabi in yi aikin alheri, kuskurensa bai wuce ƙwayayya shi akan fangalalan dutse ba. To amma shi kuskuren kawai yake wa yake hangowa. Salisu na uku, anna aksara hadhihi almu'allaqat, mafi yawancin wa'annan mu'allaqatin kharij shurut al-Bukhari, wato kharaja ya fita ya kharij shurut shart al-Bukhari, ya fita sharadin Bukhari fi sahihi, a sharadin sa. Fala tahsab alaihi, kada ka ƙirga shi a matsayin hadisin wa Bukhari, li'annahu kama sabaqa, kama yadda ya gabata, galibuha atharun mawqufa ala sahaba wa tabi'ina, mafi yawanci dama asare ne mawqufai daga maganganun sahabbai sai maganganun wa. Walaysat musnada kama sharat al-Bukhari, ba Musnad ba ne kamar yadda shi al-Imam al-Bukhari ya shar'anta. To sai al-khatima, Allah ya sa mu cika da imani. Malam ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, was-salatu was-salamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa iktafa atharahu ila yawmiddin. Amma ba'du, ya ce fa yajdur bi, ya kamata gare ni, fi nihayati hadha al-bahs, a ƙarshen wannan binciken, an ubayyana ahamma ma tawassaltu ilaihi, in yi bayanin mafi muhimmancin abin da na kai zuwa gare shi, minan nata'ija, na natijoji, wa ahammu tawsiyat allati araha tastahiqu dhikr, da kuma mafi muhimmancin wasiyoyin da nake ganin ya kamata in ambace su. Awalan, na farko, an nata'ij. Min abrazin nata'ij allati tawassaltu ilaiha ma yali. Mafi bayyanan sakamakon da na kai zuwa gare shi shine gashi nan: anna ashhara at-ta'inin fi sahih al-Bukhari, mafi shaharar wanda suke taɓa littafin al-Imam al-Bukhari, humur rafida, su ne yan shi'a ko, wal mustashrikuna, sai orientalist, wal aqlaniyuna, wal qur'aniyuna, wal hadathiyuna, wa ghayruhum min a'da'id dini, da makiya addini da wasu wa'annan. Na biyu, anna min abraz ahadafi ta'anihim, mafi bayyana manufarsa ta suka fi sahih al-Bukhari shine isqatud din al-islami, kayar da addinin musulunci gabaki ɗaya. Saboda me? Nusrat al-mazhab al-aqdi, nusrat al-mazhab al-aqdi, dan taimakon mazhabar su ta addini, ta aqida. Alkhairu li ahli sunna, ma kirshi ga ahli sunna. Za'amu al-ihtiyat fi ad-din, cewa za a cire kokonto a addini, yan kala kato ko amin ya aba. Za'amu tajdid wa tanqiyatu turas, faɗa cewa wai dole a sabanta ilimi, a tsarkake abin da ya shige shi na ɓanna. Hubbu zuhur wa shuhra, san bayyana da shura. Na uku, anna min abarzi shubuhat hawla al-jami' sahih, cewa daga cikin mafi bayyana shubha akan littafin Bukhari shine adamu ismati muallifihi al-Bukhari, cewa al-Imam al-Bukhari ba ma'asumi ba ne. Sannan yana daga ciki shine ta'assuruhu, tasirantuwarsa, bidugu siyasa fi kitabihi, da matsatsi na lokacin siyasa a cikin littafinsa. Intiqadu ba'd al-muhaddisina, sashen malaman hadisi da suka yi naƙadi. Wujudul ahadith al-mu'allaqa, samuwar hadisan da aka kawo su mu'allaqai bil kitab. Annahu mata qabla at-tabyid kitabihi, ya rubuta littafin ya mutu gabanin ya dawo ya muraja'a ya tabbatar da abin da ya tabbata. Wa sabaqa al-jawab an zalika, jawabi ya gabata akan wannan ko. Thaniyan, at-tawsiyat, wasiyoyin da malam zai. Malam ya ce ahammu at-tawsiyat allati yumkinu an usiya biha hiya ma yali, ita ce ziyadatul inaya, samun ƙari na kulawa bi sunnati, da sunna, wal ihtimam, da kuma kulawa biha, da ita, wadda'awa, da kuma kira, ila tatbiqiha, zuwa ga ɗabbaka sunnar, fi hayatil umma, wajen rayuwar al'umma, a faradan wa mujtama'ati, ɗaiɗaiku da kuma taron jama'a. Na biyu, tarbiyatun nashi, taso da waɗanda suke tasowa yanzu, tarbiyyarsu ala hubbin nabi, akan san manzon Allah, wa tauqirihi, da mutunta manzon Allah, wa ihtirami sunnatihi, da mutunta sunnar annabi, wa ittiba'iha, da binta. Wannan yana ciki. Sannan na uku, tarsiku ta'zimi kutubi sunna, kafa girmama littattafan sunna umuman gabaki ɗaya. Ai ƙoƙari a kafa a zuciyar mutane ya zamanto suna ganin girman littattafan nan nawa. Sannan wa sahihul Bukhari khususan, a littafin Bukhari a keɓance, littattafan sunna a game.
Lada afradil ummati wa ajyaliha, a wajen ɗaiɗaikun wannan al'ummar da kuma generation ɗinta. Na biyar, kashfu a ada'i sunna, tona asirin duk wani maƙiyin sunna, sannan wa fatuhum, da kuma tona musu asiri da kunyata su, hatta yuhadhdhirahum ash-shabab al-muslim, har sai matasa samari da suke tasowa sun yi taka tsantsan da su, wala yaqa'u, ta yadda ba za su auka ba, fi shibaqihim, a cikin tarkon su. Na biyar, al-ihtisab ala kulli ta'inin fi sunnati nabawiyya wa rad'ihi bil uquba, wato yin aiki dan neman lada akan duk wanda yake wato taɓa sunnar annabi, da kuma ainihin wato yi masa tsawa ta hanyar uquba allati tu'addibuhu wa takuffu sharrahu, wacce za ta ladabtar da shi sannan ta kame sharrinsa. Sannan na shida, ala ulama il hadisi at-tasaddi li shubuhati. Wajibi ne alaga ta malam, ko da kuke ilimin hadisi takassusun ku ne, dole ku yi tasaddi, ku fito fili yanzu wajen abin da ya shafi shubuhohin nan allati yuthiru hal a'da, wanda makiya suke yada ta haula sahih al-Bukhari, wanda yake da alaka da littafin me, li'anna fi himayatihi himayatan lis-sunnati kulliha, domin cikin kariya ga littafin Bukhari akwai kariya ga alal jami'at, hakanan jami'o'i, wal ma'ahid, da kuma ainihin wato abin da ya shafi ma'ahad, makarantu, wal marakis, da santoci, wal aqsam kai al-ilmiya, da kowane kashe-kashe na ilimi, a samu iqamatin nadawa wal mu'tamarat, a samu tsayar da nadawoyi da mu'tamarat liddifa'i an sahih al-Bukhari, wajen kariya akan mai sahih al-Bukhari, wa tasjilu rasailin jami'iyya khassa bi jam'i kulli shubuhati hawla sahih al-Bukhari, da kuma ainihin wato sajjala kowace risala wacce take da alaka da jami'a, tunda ai zaka samu wani project ɗinta sai ka samu akan littafin al-Imam al-Bukhari ko tarihin rayuwarsa. To kula da irin wannan abin da wani ya ba da lokaci dan wannan abin kadai, sai ka ga watsa shi cikin mutane yana da wani amfani na musamman. Sannan warraddi alaiha bitawassu, da kuma mai da martani akan abin da za a kawo na banna a muƙabilin wannan kuma a yalwata. To wannan yana ciki. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alaga ta malam, in akwai ta'aliki da za a yi sai a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunda kai ka bi karatu, in ka ji inda akwai yake da khalal, kana iya yin gyare-gyare.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci har aka kara ba da tambaya. Sannan muna roƙon Allah madaukakin sarki ya maida malam gida da tawagarsa da suka zo. Lallai babu shakka mun rabautu da alkhairi mai yawa. A zan kawo wani baiti guda ɗaya na wani mawaƙi da yake cewa: alaysa min al-khusrani anna layaliyan tamurru bila naf'in wa tuhsabu min umri. Yace wai shin baya daga cikin hasara a ƙirga darare da yini, a ce yana daga cikin rayuwata amma ban amfana da shi ba? Babu shakka amsa a nan shine yana daga cikin asara, domin kowane ɗan adam yana kan ainihin wato rayuwarsa ne da tafiya akan ajali da Allah maɗaukakin sarki ya kaddara masa, kamar yadda Allah ya ce: fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna anhu sa'atan wa la yastaqdimun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yake faɗa a cikin hadisi ingantacce, yake cewa: man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji. Duk wanda ya fito neman ilimi yana kan tafarki ne na Allah har sai ya dawo. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a cikin wani hadisi ingantacce, yake cewa lallai hakika mala'iku suna nemawa wanda ya taho neman ilimi, ainihin wato suna nema masa gafara a wajen Allah, kuma idan sun yi ƙoƙarin tashi za su risana su ajiye fuka-fukansu har sai wannan mai neman ilimin ya wuce, sannan su kuma su tashi. Ma'ana ridan bima ya tulubu, dan yarda da abin da yake nema, shine yana neman aljanna kuma yana neman yarda Allah. Da haka ku yi haƙuri dan an tsawaita kasancewar ba a fara da wuri ba. Kuma sannan insha Allah wannan so mun taɓi ne, in Allah ya so ya yarda da kaddarawa Allah, nan gaba akwai ƙari bayan wannan. Ma'ana akwai ƙarin wasu daurori da za su iya bujurowa dama, kamar yadda malam ya riga ya faɗa a can baya, daura da aka yi ta farko. To kun ga gashi an samu ƙari, kuma insha Allah za a ƙara samun ƙari, liyazdadu imanan ma imanihim. Allah ya sa mu dace. Da haka yanzu mu ji ainihin wato bayani daga wajen jagora Ainihin wato shine a malam zai gabatar mana da ɗan talikin sa kaɗan a gurguje, ko kuma bayani za mu ji daga gare shi. Malam, fale tafaddal mashkur. Bismillah malam.
Ko dai kalma ce dai. A bari in fara jin sauraron Malam Awwal. Lahu haqqun.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wato, ‘yan kalmomi ne kawai na jan hankali. Ni abin da zan ce kullum a zuciyata, samari ne suke kaiwa da kawa a zuciyata. Saboda in aka samu samari suka san abin da suke, suka yadda addininsu shi ne ya fi komai, suka yadda cewa da su ne addinin zai ci gaba, za su ba da saƙon su karɓe shi daga tsofaffi su kai wa ƙananan da suke tasowa, wallahi wannan al'umma ta gama samun arziki. Amma in dai aka ce samari sun zama lalatattu, shaye-shaye, abubuwa iri-iri marasa kyau shi za su karɓa, wannan al'ummar ta gama taɓewa. Don haka ni abin da nake kiran samari a kodayaushe, ku tsaya ku yi karatu, ku tsaya ku yi ilimi, ilimi kuma na gaskiya, na haƙiƙa, ba na shan ruwan tsuntsaye ba, gaskiyar magana. Sannan kuma yanzu ka duba ga wannan muzakirar, in ka ɗauke ta gaba ɗaya, wato za ka ga an wanke maka duk wata maganganu da za a yi a kan Sahihul Bukhari. Duk wani cewa naƙadi da wani da wani, za ka ga in ka ɗauka, za ka ga naƙadin ba wai akan ainihin hadisin da Bukhari ya kawo ba ne, akan kawai sharaɗin da ya kafa ya zama wasu hadisan bai su ka wannan sharaɗin ba. To me illa anan? In dai hadisin dama ai hadisin shi ne za mu yi aiki da shi a cikin addinin musulunci, ko mu ɗabbaƙa shi a cikin rayuwar mu ta addini, ba shi ba ne? Saboda haka dai a saƙon da zan yi na biyu shine, shi wannan shibarin da yake ta wannan haukan, da Allah ina tambayarsa, na farko, yaushe fara ilimin hadisi? Ya ba da amsa. Sannan suwaye malamansa a ilimin hadisi? Sannan na uku, malaman nasa sun kai su yi wa Buhari naƙadi? Ka san ko malami ne kai, sai ka kai ka yi wa wanda yake shi ma malami ne naƙadi, sannan ka isa kai masa, har wannan naƙadin ya zama me, ya zama za a yi izina da shi. Saboda haka ina ba shi ya ba mu ansar wayannan tambayoyin guda uku. Assalamu alaikum.
To, Allah ya saka wa malamai da alkhairi, tun daga kan shehin malami Malam Musa Yusuf Asadu Sunna zuwa Abu Sahal, a Sheikh Salis Bunyamin, da kuma a Sheikhul Imam Awwal Uthman Madabo. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi, da kuma 'yan uwan da suka yi ta ɗawainiya, su Malam Abairu da 'yan uwan mu a nan cikin masallaci, wajen ganin cewa wannan abu yayi. Gaskiya bayani akan suka da ake wa Sahihul Bukhari da bashi kariya addini ne, domin abinda ijma'in Ahlus Sunna ya kullu a kansa tun daga wancan karnin har zuwa yanzu, tun daga lokacin bayan wallafa Sahihul Bukhari zuwa yanzu, cewa asahhul kutubi ba'da kitabillah shine Sahihul Bukhari, asahhu kitabin ba'da kitabillah Sahihul Imam al-Bukhari. Kuma wanda suka faɗi wannan su ne suka karkaɗe mana ƙura, suka buɗe mana ƙa'idojin da aka gina ilimin hadisi a kai. Kuma duk wanda zai yi ilimin hadisi, maganganunsu yake karantowa ko kuma sharhin da aka yi wa maganganunsu. Kuma su kaɗai ne suke da alhakin har yanzu su ce maka wannan shine daidai, wannan shine ba daidai ba. Kuma za ka ga tun a lokacinsu duk wanda ya saba musu, ko dai kafiri ne tsantsa, ko zindiki ne ya shigo cikin musulunci don yawa musulunci ɓanna, ko kuma ɓatacce ne ɗan bid'a mai ɓatarwa. Wanda ya kuskure ba sukar ma'anar hadisan da ke cikin littattafan yake yi ba, a'a, yana da ra'ayi ne akan waɗansu ƙa'idoji.
Waɗanda yake ganin cewa Imam Bukhari da Imam Muslim sun aiwatar da ƙa'idojin a yanda shi a ganinsa ba a haka ya kamata a aiwatar da ƙa'idojin ba. An fahimta? Kuma za ka ga waɗannan ƙa'idojin ba ƙa'idoji ne mujma'un alaiha ba. A hadisi, a ilimin hadisi akwai ƙa'idojin da suke mujma'un alaiha. Misali, ba wani malamin hadisi a duniya tunda Allah ya halicci duniya wanda yake an yadda da shi wanda ya ce ba dole sai marawaita sun zama suna da nagarta ba. Dukka kowa ya yarda da cewa ba za a hadisi ba zai zama ingantacce ba sai marawaitan sun zama masu nagarta. Kaga wannan ka'ida ce amma kowa ya yarda da ita. Kowa ya yarda cewa hadisi idan ya zama isnaduhu ghairu muttasil, in isnadinsa ba muttasil ba ne, to hadisin ba zai zama ingantacce ba ta wannan isnadin. Wannan ita ma ka'ida ce gamammiya, kowa ya yarda. Duk sun yarda cewa duk hadisin da aka gan shi ba tare da isnadi ba, ba za a karɓe shi ba. To ba a taɓa samun matsala da su masu ijtihadin ma, ba a samun matsala da su akan Bukhari da Muslim a irin wayannan ka'idojin. La'alla akwai wani sharaɗi da Bukhari ya sa wa kansa wanda ba kowane malami ne na hadisi ya sa wa kansa ba. Misali kamar a ce intiqa'i na rijal. To a wajen intiqa'in rijal ɗin akwai inda duk duniyar hadisi kowa ga iya inda ya tsaya, amma Bukhari saboda ƙarfin iko da Allah ya bashi sai ya ƙara wa kansa. To su masu ijtihadin ba wai ca suke cewa hadisin ya ba za a karɓa ba, a'a, cewa suke yi da ya ƙara wa kansa bai cika wannan ƙarin ba, to sai a sa shi a ciki. Amma tare da haka fa jagoran mujtahiduna waɗanda suka ɗan taɓa Bukhari da Muslim duka fa bai wuce Imamun Daraqutni ba. Shi kuma abin da ya iya samu da shi da waɗanda suke tattare da shi, Allah ya ji kansu da rahama, hadisai 210 a cikin hadisai dubu kaza, 7,000 da wani abu, hadisai 210 ne. Guda 32 dukkansu suna cikin Bukhari da Muslim, wanda yake ganin yana da ta cewa akan ka'idojin da aka gina karɓa hadisan akai. Ba wai hadisan ne ba ingantattu ba, sun inganta shi kansa a wurinsa a wasu wuraren, amma dai kanikancin da hanyar da aka bi shine yake da matsala da ita. 32 a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Ya zama saura nawa kenan a cikin 210 an cire 32. Saura nawa? Saura nawa? 178. To 78 ɗin a cikin Bukhari wanda babu su a Muslim. Lallama hadisin shi ya ba shi da matsala a Muslim, amma dai guda 78 ɗin suna nan a cikin Bukhari, sai kuma guda 100 a cikin Muslim. To dan Allah yanzu hadisai kaddara ma iya hadisan Bukhari da Muslim gaba ɗaya 8,000 ne. A cikin 8,000 sai aka ce ga baki ɗaya 7,000 ba su da matsala. Aka ƙara wannan raba 1,000 aka ce ita ma 500 ɗin nan ba ta da matsala. Da aka yanzu 7,500 ba su da matsala. Wannan 500 ɗin ita ma sai aka raba ta biyu aka ce 250 ita ma ba ta da matsala. Ba sauran 250 ba, ita ma ba a ce gaba ɗaya ba, sai aka zaftara 40 aka ce iya 210 ne. Wannan da Allah ya ci a ce mai hankali ya ɗaya kai kalli cewa ma an taɓa wani abu. Shi yasa Imam Suyuti yake cewa wantaqadu alaihi ma yasira fakam tara nahwahuma nasira. Yace ɗan hadisai kaɗan ne aka yi musu intiƙadi, kuma a hakan ma inda zaka bibi ilzamat al-ilzamat wata tabbu din na Daraqutni, sai kaga duk hadisin da Daraqutni yayi intiƙadi tare da girmansa da malintarsa, kai da kanka in kai maka sharhi da bayani zaka ce a gaskiyar tana wajen Bukhari da Muslim, ba a wajen Daraqutni take ba. Shi yasa ake ce musu mujtahiduna mukhti'una, Allah ya ji kansu da rahama. Kuma sai Malam Albani da kuka ji an yi bayani, wanda shi ma kuma Malam Albani din hatta a cikin almajiransa ma akwai waɗanda ba wai hadisin da yayi wa Bukhari da Muslim ta'aqqubi ba, a'a, hatta ma a hadisin da bai musu ta'aqqubi ba akwai inda in ya sahaha za a ce a'a wannan gaskiya an gano daga baya kamar malam da ya kula da kaza da kaza da bai sahaha hadisin, ko in ya da'afa a ce da malam ya kula da kaza da kaza da bai da'afa ba, ko in ya hassana a ce da ya kula da kaza da kaza da bai hassana ba. Kaga wannan ijtihadi ne, ba wai zagi ba ne da cin mutunci. Amma irin su Goldziher Ignaz Goldziher, wanda shine kamar za a iya cewa ke ɗaukar tuta ta kawo shubuhohin nan da ake sukan Buhari da Muslim da su, ya halaka shekara ta 1921. Mustashrik ne. An ce mustashrik shine abin da Turawa suke cewa orientalist. Orientalist shine mutumin da yake asalinsa ba musulmi ba ne, yana zaune a wasu ƙasashe waɗanda kamar mu ce ko a Asia, kamar shi wannan kaga ɗan Hungary ne. Honga abin nan ana ce mata almajar da Larabci ko Hungary da Turanci ake ce mata, ko ba haka ake ce mata ba? Eh, amma dai Hungary ake ce mata ko? Ba kuna kallon bal ba za ku ce za a yi bal da Hungary da kaza da kaza, mai sunan yunwa ko? To daga wannan ƙasar yake. To su wa'annan suna zuwa inda musulunci yake ne su yi nazarin musulunci da garuruwan musulunci. To duk wanda ya shagala a jami'o'in arna ko jami'o'in Turai ko yammacin duniya ko gabashin duniya domin nazarin gabas da Larabawa ko kuma musulmai da kuma littafinsu da addininsu, ana kiransa da suna al-mustashriq. Al-mustashriq. To asalin istishraqi an yi shi ne don a cutar da musulunci. To amma akan zo kuma a yi abin da mu za mu amfana, tunda wani lokacin sukan shigo su yi nazarin da mu kanmu zai amfane mu. To shi mustashriq ne majari, wanda kuma sai aka samu mustashriqun suka bibbiyo bayan su. Akwai su Gladstone, akwai su waye, duk dai suna nan da yawa mustashriqun din. To sai aka samu 'yan su tambaɗaɗɗu lalatattu a cikin 'ya'yan musulmai, su ma sai suka yi koyi da waɗannan mutanen. Daga cikinsu kamar su Muhammad al-Banna, ɗan uwan Hassan al-Banna. Hassan al-Banna wanda shi ya kafa ƙungiyar Jama'atul Ikhwanul Muslimun ta Misra. To ɗan uwansa Muhammad al-Banna zindiki ne, mulhid. Idan ka ji tsinuwar da yake wa addinin musulunci da sunan musulunci, abin sai ya baka takaici. To bayan nan an samu wasu daga cikin masu danganta kansu zuwa ga musulunci ɗin, irin su Abu Rayya, irin su Ahmad Amin, duka yawancinsu 'yan Misira ne, da irin su Qasim Amin, qasama Allahu zahrahu wa alqahu fi sijjin, da irin su Rifa'at Tahtawi, da irin su Huda Ash-Sha'rawi, da irin su Nawal As-Sa'dawi, wanda yanzu tana nan kaga kanta yadda ka san furfura, yadda ka san auduga saboda tsufa, kuma Allah ya la'anci tunaninta. Da ire-iren waɗannan tarkacen mutanen da kuma aqlaniyun waɗanda ga baki ɗayansu su sun sallama da nassi, kawai hankali suke aiki da shi, irin su a Muhammad Sharafi ɗan Tunusiya yana nan, irin su Abdulmajid Sharafi, irin su Aljabiri, irin su wannan mutum Muhammad Shahrur da ya halaka kwanan nan ɗin nan. Waɗanda idan ka ji kafircin da ke cikin maganganunsu, kuma sannan idan ka ji yadda suke sukan Imam Bukhari da Muslim, suka ta rashin kirki da rashin mutunci, da irin su Ibrahim Adnan yake kowaye na wannan zamanin, wanda shi ma yanzu yake tattasowa. Waɗannan maganganun su ne arna kiristoci suke ɗauka suke wasu ahli sunna raddi da su, da kuma maganganun da 'yan shi'a suke. Dama shi ɗan shi'a ka fitar da shi ma daga cikin siyaƙi. To waɗannan mutanen su ne waɗanda aka sani da tattaɓa Sahihul Bukhari. Shi yanzu wannan da yake ta hayaniyar, wala duk maganganun da yake faɗa ba wata sabuwar magana tsakanin littattafan mustashriqun ɗin nan da waɗannan aqlaniyuna da waɗannan mulhiduna zanadiqa da kuma 'yan shi'a rawafid, dukkan maganganun suna nan a ciki. Mu ba wata sabuwar magana da yake wacce ba mu taɓa jinta ba, kawai dai sai dai mu ce ba mu ji ana yin ta da Hausa ba, amma mun saba gani, mun kuma saba karantawa, kuma dama mun san akwai masu yin shi. Yanzu in yana yi yana zaton ba a san a ina yake ɗaukowa ba, alhali kuma kifi yana ganin ka ne mai jar koma. Abin da zan take da shi a ƙarshe a ilmance, Wannan hand out da malam ya karanta mana, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ɗaukaka ladansa. Ubangiji Allah ya sa wannan karatu da ya mana ya zama sanadiyar ƙofar buɗewar basirarsa da arzikinsa duniya da lahira, kuma Allah ya saka masa da alkhairi a bisa wannan ziyara ta karamci da girmamawa da kyauta da ya kawo mana. A ta ƙunshi ilimai masu tarin yawa. Ina ba ku shawara ku sake bibiyar ta a nitse a tsanake, abin duk da ba a gane ba a ja layi. Malam fejinsa yana nan a buɗe, za a iya aika masa da tambaya. Kuma a nan ɗin ma ba lallai sai malam ba, malaman da muke da su a nan su ma duka za a iya tambayar su. Sannan kun san yawancin wasu ƙa'idojin ana yin su a karatuttuka. Yanzu karatun da muke yi na Tuhfatul Qari was Sami'i wal Qari fi khatmi Sahih al-Bukhari, kusan da aka zo babu mu'allaq, al ahadith al mu'allaqa, za ku ga kusan duk mun yi su. To kawai istidrakin da zan wa malam, a gaba ɗaya hadisan da ke cikin Sahihul Bukhari wayanda suke mu'allaqat, hadisi 1341, 1341. Abin da ake nufi da mu'allaq shine wanda Imam al-Bukhari bai faro daga malaminsa ya ce haddasani wana ba, qala haddasani wana, qala haddasani wana, a'a, sai ya shafe malaminsa, sai ya datso isnadin daga inda ya datso. Wataran yana faro shi ne daga malamin malaminsa, wataran ma kawai zai ce maka an karɓo daga sahabi wane ya ce manzon Allah ya ce. An fahimta? To wayannan hadisai 1341, shi kansa Bukharin, in ka bibiyi Sahihul Bukharin, ya cike musu isnadi a wurare 1182. Ma'ana akwai hadisi 1182 out of 1341 wanda dukansu ba mu'allaqat ba ne kawai, sun zo mu'allaqat kuma sun zo mausula. Nawa ya rage? 159 ko? Wayannan 159 duka ma wanda zai soki Sahihul Bukhari da mu'allaqat, to a kansu zai yi sukar. Su kuma sun kasu kaso biyu. Akwai wanda Imam Bukhari zai ce wane ya ce ko an karɓo daga wani, to wannan shi ake kira mu'allaq bi sighatil jazm, mu'allaq bi sighatil jazm. Akwai kuma wanda Bukhari zai ce maka kuma an rawaito ko an hakaito ko an ce, wannan shi ake kira mu'allaq bi sighati at-tamrid. To wannan bi sighatil jazm din, wanda zai ce wane ya ce, qala wane, malaman hadisi ijma'an sun yarda cewa duk wanda Buhari ya shafe a cikinsu to ba shi da matsala. Ma'ana isnadin yana da inganci har zuwa kan wanda ka gani da ido. Inda yake da matsala kawai to daga inda ka ga isnadin zuwa sama, shi kuma Bukhari ya kawo maka shi dan ka gani kai nazarinsa, amma inda ya shafe makan ya wadatar da kai, baka da wata matsala. Kuma me yasa yayi haka? Yayi haka ne dan ya fitar da shi daga sharaɗin sahih, kuma bai kawo shi a cikin asalin littafin ba, sai kawo shi a cikin tarjamar babi, wanda kuma tarjamar babi ba ma wai hadisi mu'allaq ba, yakan kawo ma magana tasa, babin da yake magana akan kaza. To dan ya karfafi wannan ra'ayin ne sai ce kuma wane ya ce. Kuma suna an ce mana kala huɗu ne. Akwai hadisin da yake sahihi ne ala shartihi, amma malam ya gaya mana cewa li'annahu kharaja ma yaqumu maqamahu, ko kuma li'annahu sami'ahu fil mudhakara, ko shakka fi sama'ihi, ko kuma wani abu da malam ya faɗa. Ko kuma ya zanto a'a, hadisin ya sauka daga matsayin sahih, hadisi ne hasan, bai kai darajar sahihi ba, kuma ba shi da abin da zai ƙarfafa hadisin ya zama sahihi, sai ya kashi mu'allaqan. Wa illa a cikin Sahih Bukhari akwai ahadisu hasana ai, amma sai dai bi ta'addud turuqiha takunu sahihan li ghairiha. A hatta a cikin a ɓangaren mu'allaqat, a cikin bisighatit tamrid, malam yana ce min lokaci yayi, hatta wanda yake bisighatit tamrid din, wanda yake fihi da'afun yasir, Da wanda yake bi sighatul jazm din, zaka ga raunin ba wata matsala bace, wataƙila ya ginu ne akan wata ƙa'ida ta shari'a da malamai suka saba da ita. Misali, hadisin da yake akwai inqita'i a ciki, ai ba wai ana tabbatar da cewa dole manzon Allah bai faɗa ba ne. Misali da yake cewa qala Tawus, Tawus ya ce qala Mu'az, Mu'az dan Jabal ya ce lokacin da manzon Allah ya aike shi Yaman, ya ce i'tuni bi ardin thiyabi khamisin aw labisin, ku kawo mini kaya, riga ko kuma tufafin sawa, ahwanu alaikum, ina ganin ya fi muku sauƙin a ce ku kawo shinkafa ko hatsi ko alkama. Wa khairul li ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko makana dhurrati wash-sha'ir ahwanu alaikum wa khairul li ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai Imam al-Bukhari ya ce qala Tawus. To duk inda aka shafe kafin Tawus yana ba shi da matsala. Matsala kawai shine Tawus bai ji hadisi a wajen Mu'azu ba. Amma wannan zai nuna ba a ji masa ba? An ji masa. Shi wataƙila Bukhari ya gamsu da hanyar da aka ji masa, amma saboda amana ta ilimi sai ya kawo shi mu'allakan bi sigatul jazm dan a zauna lafiya. Misali kuma wanda yake da'ifi, wanda aka kasa gano hanyar da za a karfafe shi, shi ma mu'allakan. Misali wanda ya kawo shi bi sigatul tamrid na cewa kuma an rawaito daga Abu Huraira cewa mutum in limami in yayi sallah, to in zai yi nafila sai ya canja waje. Wannan kuma ta'arafa alaihin nas, mutane sun saba da haka, ko ba komai a hankalce ma, domin duk inda kai sujada zai maka shaida ranar gobe, domin shaida ka ta yawaita. To amma duk da haka, saboda ta fuskar isnadi bai inganta ba, ba zai yiwu ya ƙarfafa ba, sai Bukhari ya kashi mu'allaqan bi sighatit tamrid. To me matsala a nan? Da haka mu dai mun yi imani kuma mun gaskata kuma mun yadda. Wanda ba su imani ba to suna cikin shakka da shubha. Da fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya nuna mana ita gaskiyar, ya ba mu ikon binta. Muna sanarwa, muna ƙara maimaita cewa akwai lakca da malam zai gabatar in an jima, in Allah ya kai mu, mai taken a nan masallacin, mai taken abubuwa 10 da 'yan shi'a suke da alaƙa da su, abubuwa 10 da shi'a ke da alaƙa da su. Allah subhanahu wataala ya bashi iko kuma ya miƙar da harshen sa, ko kuma Allah ya rubuta wannan a cikin mizanin kyawun ayyukan ku. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.